Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 81.
Da na tuna.
Jin cewa sun gama za su tafi, ita ma ta yi sauri ta ce a je a kawo mata kayanta. Nan da nan ta sa ranta sosai akan Nashwan ne zai biya mata komai. Zaira tana bayan Nashwan ɗin suka tsaya wajen biyan bill, ta ga ya cire gold card ɗin shi daga aljihunsa ya miƙa ma cashier ɗin. Da shi ya biya musu kayan su tasas. Wani katoton pink and white bag aka kawo mashi daga baya, shi ba mai girma ba amma girmansa ya kai kamar kwalin Indomie. An rubuta "Print a photo". Shi manajan ya miƙa wa daraktan cikin girmamawa. Kafin ya amsa sai da ya cusa hannun shi a cikin aljihun shi ya fito da wata haɗaɗɗiyar wallet ɗinsa faraƙal. Sabbin dollars dollars kawai ya zara iya inda ya mai ya miƙa ma manajan, ba kuɗin kayan ba but a matsayin tukuici, sannan ya umarce sa da cewa kar a haɗa wannan kwalin da sauran kayan. A miskilance ya juyo ta bayansa yana kallon Zaira. Kallo ɗaya ya ma sunkuyayyar kanta, a hankali ya kira sunanta ya ce, "Zaliya." Zaira sai ta ɗago cikin sauri, sai karab suka haɗa ido cikin kallon ƙwayar idanun juna. Ya ƙanƙance murya ya ce, "Take it." Sai ya nuna mata kayan da hannu da sigar ta karɓa a hannun manajan ta biyo sa da su a baya. Ba musu ta hakan, while masu aikin suna fitar da waɗanda suka riga suka siya a baya suna kaiwa boot. Haka Zaira ta shiga biyo shi da kwalin gift ɗin wanda tsaban kyansa kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa akwai wani abu na musamman ne a cikin shi. Gaba ya wuce, Zairan tana tafiya a bayansa. Fitar su ke da wuya Nur ya ma Anadi sallama ya ce mata zai tafi. Ganin kwalin da ke hannun Zaira ɗin yasa bai ma jira ya ga shigarta motarta, ya yi dialing wani call ya shiga nasa motar ya zauna yana jiran ya ga tashin su. Tun bayan fitar sun Hanadi ta shiga shop ɗin duban kayanta, sai ta gansu kuwa a gefe a jibge. Da bacin rai ta iso wajen tana tambayar manaja me ke faruwa, ta ga ba a yi packaging kayanta ba an fita da su ba. Manaja zai mata bayani but tsaban girman kai da gigiwa irin nata yasa ta dakatar da shi ba tare da ta saurare sa ba. "Did you know who I am? Kana wasa da ni ko? Waye mai shagon nan?" Sai ta fara musu burgan cewa tana da iko ta sa a kulle shagon nan ko dan saboda sun jibga mata kayanta a gefe ba tare da kwakwaran dalili ba. Manaja bai yi musu da ita ba, ya fara bata haƙuri. Cikin haƙurin yake ce mata ai sabida ba a biya ba ne ba shi ya sanya ba a yi packaging an fitar da su ba. She was like, an biya min mana. To trace it ta ce, "Kon ne ya biya mini? My fiance, I'm his future." Jin haka manaja ya fara mata rantsuwa har da tara kaf ragowar ma'aikatansa da ke waje ya tambaye su suka ba da shaida haka. Da ta gane gaskiyar me ya faru tuni ta ji wani kunya ya rufe ta. Cikin basarwa da jan haushi ta cire kati ta biya su kuɗin mai kaya. Trifling abin da ta siya ana mata magana ga canji, cikin fisga ta ce musu su bar shi kawai. Tana tafiya tana jan tsaki don ta nuna musu a san cewa ta fi ƙarfin kuɗin har abada. Don wannan abin da ya faru sai ya dame ta sosai, saboda ita mace ce mai son girma da nuna tana da arziki. Hanadi ta gwammace ta kashe ubanta don ta nuna maka ta ka rena ta ko ka kaskantar da ita sosai. Hanadi ta tsani raini. Da bala'in masifa ta tare Nashwan da ke shirin zama a Honest Corners. Zaira ta tsaya kusa da shi ɗauke da kwalin a hannunta. A lokacin har an gama musu arranging kayansu a boot don motar da za ta shiga. Nur already wayarsa yake yi a cikin motar support yana kallon duk abin da ke shirin afkuwa. Wani bangaje Zaira ta yi da ƙarfi. Zaira cikin taurin kai ta sai ta ƙi ta matsa daga gefe ta gabansa, ita ma ta ɓata ranta.
Haka kawai Hanadi ta fara sheƙa masifa. "Nash, what is all this? Wannan wani irin bakar wulakanci ne da zaka yi ditching kayana? Ba haƙƙinka ba ne kama biya mini?" Da iko da gadara ta furta hakan kamar ita ta haife sa. Tsaban ta shaƙa ma wani duhu duhu ma take ganin sa. Shi dai yana shiru bai ce komai ba. Bori ta shiga yi tana gingima manyan maganganu, ita a dole sa an raina ta akan kuɗi. Ta dage da cewa ai da gangan ya yi hakan, kuma ta san don ita ba ta bashi jikinta ne ba, amma da yake Nala tana bashi ya sanya zai mata haka. Bai amsa ta ba sai ta juya kan Zaira da ihu da tsawa. "Ke, dan ubanki da uwarki, ni sa'ar ki ce? Wa ce ki tsaya a nan? Ina ma mijina magana kina jin kine mini gatsine, kina tura mini baki. Ba na ce in na zo waje ina magana kina bani, ki riƙa bani waje ba? Kuma ki bar nan, ki bar nan ko sai na wanka miki mari, jaka aladiya wuya." Yadda ta yi Zaira ihun da tsananin zafin kishinta da ɓacin rai sa Nur ya katse wayar, sai sako cikin sauri zai tunkaro su. Nashuwan ma sai ya fito ya tsaya. Hanadi bata fasa ihun ba. Da izza ta kai hannu za ta kwale fuskar Zaira da zarazaran yatsunta. Zaira ta matsa gefe da sauri tana sata kallon fuskar Nashwan. Da wani irin yanayin sanyin siga ta turmutsa fuskarta. Cikin kisa da ganganci ta ja wata kasalallen nishi mai kamar za ta fashe da kukan ƙarya. Sau ɗaya ya kalle ta a hakan sai ya ji ransa ya mugun ɓaci. A take ya ji ya harzuka da ƙarfi, ya bangaje hannun Hanadi cikin wani muguwan yanayi har yana huci. Asalin ɓacin ransa ne ya bayyana a kan fuskarsa, amma bai ɗaga muryarsa a kanta ba. Cikin bayyanannen fushi ce, "Kin fara hauka ko? Okay, shoot at her again and I will slap sense black back to you. Okay, shoot at her again and I will slap sense back to your brain." Ya ja kufulallen tsaki. "Ke ce jaka wawiya aladiya. You are a dog, you are a dog." Ya furta hakan da ɓacin rai. He didn't even realize that zagin da aka yi ma Zaira ɗin ne ya cike da brain ɗin shi, ya masa zafi a ransa har ya kuma tursasa shi mayar da raddi. "Za ka mare ni ne akan mai aiki?" Sai ta kasa aje ma kanta tsaban mamaki. Can ta kalli Zaira a hasale kamar in ta juyo za ta shaƙe ta kawai ta kashe ta. Ya daɗa haɗa ransa cikin ɓacin rai sosai ya kuma cewa, "Touch her and you are dead." Nur yana isowa wajen ya ce, "Hanadi, me haka kike ihu?" Bata daddara ba wani sabon haukar ma ta kunce musu. "Something is wrong with you, something is wrong with you, Nash. Wallahi wani abu yana juya ma kwakwalwarka ko Nur Khalifa wai in na taɓa wannan ƙazamar jakar yarinyar zai kashe ni." Me? A hold me, Hanadi Asim Mimiko. Nashwan, da ni fa kake magana. I'm your life, I'm your future. Ka yi gaugawa sanin cewa na wuce raini a gaban wannan yarinyar. Wallahi na wuce ka, na wuce ka haɗa ni da Nalama bare wannan ƙazamar. You are disgusting, you are the disgusting low life idiotic animal. Wannan jakar ma mai wai mai aikin ka. I hate her. Kina ji na? I hate you for turning my man against me. I will surely kill you one day. Cikin daka mata tsawa ya ce, "Ya isa haka, haba Hanadi, akan kuɗi? Don bai biya miki sai me? Ba gashi kin biya ba? Why are you creating a shameless scene a nan wajen? Are you insane? Inda muna cikin mutane fa, to sai ka faɗa masa ya daina bin bayan wannan jakar 'yar aikin san tana mini rashin kunya. You see ba? Ana magana tana tsaye tsamo-tsamo a cikinmu tana jin mu kamar wata sa'ar mu. To wallahi duk ɗaurin gindin da kike da gadara da shi sai na ƙwace shi na kuma ci ubanki a kai. I am Nashwan future wife. Bari ki ji, duk randa kika sake tsallake abu da ɗaya daga abin da na gindaya miki, wallahi ba zan raga miki ba. You like it or not, I'm in control of Nashwan, sai abin da na ga dama zai wanzu a rayuwarsa. No one can ever change that. Haka kawai Zaira ta fashe da wani uncontrollable kuka kamar wacce aka zage ta. Nashwan da kansa ya fara bugawa tsaban mamakin maganganun Hanadi. Ya ja ta tsakiyarsu cikin rasa ta ina zai fara ya ce, Kin faɗi dukkan abin da kike so ko? To ki kama hanyar ki ki wuce tun kan na fara dakar ki a nan wajen. Muryarta har yana rawa ta ce, "Dama kai kake ɗaure mata gindi ko?" Bai barta ta ƙarasa ba, a hankali yana limshe idanunsa ya ce, "Yes, kin ji. Sabida ita tawa ce. She is not working under or you anyone. She is mine." Yadda zaka gane da biyu ya faɗi hakan, sai da ya yi stressing word ɗin "mine" ɗin. Yana mai buɗe idanunsa a kanta da cikakken iko. "Ikonki ya ƙare akan kowa har a kaina, amma daga yau do not shoot or lay your finger on her, and do not just let me ask you who you are to me for the third time in my life, saboda you will regret my manner of doing that." So much aggression a muryar shi, but bai ɗaga murya ko ya yi ihu ba, in calm way, kamar ma ita ɗayan kawai yake maganar da ita. Hanadi ta fara kuka ba tare da ta sani ba. How dare he da zai mata ihu a gaban mai aiki? It is just that ta tsani raini sosai. Muddin aka raina ta, komai ma takan yi don ta ɗau fansa. Fiye da tsanar da take yi akan Zaira na kullum shi ya daɗa mamaye ta. She clearly can get it in yi mata duk wani wulakanci akan Nala. Amma har yaushe Nashwan ya fara kare mai aikinsa har da cewa in aka taɓa masa ita zai yi kisa? What is going on ne? Tana ta kuka har ta tsuguna ƙasa tana yi. Haka ya dake ya yi dismissing Zaira da Park ɗin duk, ya share su, ya shiga motarsa cike da iko da isa, yana mai ba da umarnin cewa maza a ce ma direban Zaira ya biyo sa da ita yanzu nan a baya. Zaira tana buɗe seat ɗin baya ta shiga, ta zauna a nutse, sannan ta aje kwalin a gefenta da inda ta zauna tana ta kallon kwalin. Haka Nur ya ringa lallaɓa Hanadi da ke jin tsananin tsanar Zaira a rayuwarta. Bin fitar motocinsu Hanadi ta yi, sannan da idanunta da suka yi jajir ta ƙara fashewa da kuka. "Nur, I can't believe this. Yaushe hakan ya fara faruwa? Nur, ka faɗa mini tsakaninka da Allah. Me ke faruwa tsakanin Nashwan da 'yar aikinsa? Why is he pretending her so much? 'Yar aiki ce fa." Nur yana shirin ɗago ta daga ƙasa ta fincike cikin firgici da azaban kishin, wani rawa-rawa ma jikinta ya fara yi. A gaban yarinyar, a gaban ta fa yake gaya mini maganan nan, me yasa ya zai mini haka? Nur ya rasa me ke masa daɗi, kawai ya fara janta ya yi da ƙarfi cikin motarsa, su biyun ya fara zaga gari da ita kaɗan. Wani irin kukan bori ta rinƙa yi tana zabga masa complain 10 da 20, tana jin bala'in zafi a ranta. Duk labarin ababen da Nashwan yake mata na wulaƙanci sai da ta amayar ma Nur cikin kukan da muguwar takaicinsa. "Dad fa ya riga ya ce masa ni zai aura. All my life ina ta ƙoƙari ne don na ga na karkata hankalinsa wajena ni kaɗai. Ina so Nashwan ya san cewa ni tashi ne, shi ma nawa ne. Amma what happening to him now?" Cikin raɗaɗin zafi sai ta ƙara fasa ihu cikin kukan kamar ana tsikararta, tana karkarwa kanta kamar wacce ta sare kanta. "Tun muna school ya kawo Nala ya fara fifita ta a kaina. Shine yau har zai fara wulaƙanta ni a gaban mai aikinsa. That slut, that pit. Meye ne kuma yake bi a wajen? Laifi na yi don ina nuna ina son sa? What is so my fault in protecting my own man? Shi fa nawa ne, he belong to me." Nur da yake ji kansa na bugawa kamar ba zai amsa ba. Haka ya daure ya fara mata masifa don ya sani sarai ba a ma Hanadi faɗa cikin lallaɓi. Gashi shi kam ko a cikin wasa shi bai iya ɓoye magana. Ita kuma tsabar son girma da sabawa da jin kanta, kwata-kwata ba ta son amsar laifi in dai nata ne. Sosai ya nuna mata cewa ba ta da aji, kuma Nashwan ba zai taɓa daraja mace mara aji irin ta ba. A hakan ma sanda suka yi kaca-kaca sannan ta sako ta fahimce shi. She began to realize her mistake. Ko ba don Nur ya caccake ta, ita kanta ta lura Nala ba ta yawan yarfa kanta a gaban Nashwan har haka. Nur ya babbata shawara akan tana basa space, tana ma daina cewa ta isa da shi. Dan kalaman iko da gadara ba sa tasiri akan namiji mai taurin kai kamar Nashwan. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wuni lafiya.